Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka da aure, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna maka ba ta son ka, take nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, ita kuma tana nuna maka ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta sauraron ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ma sai ta ƙi zuwa. Kai ta kiranta a waya ta ƙi ɗauka. Kai ta mata magana a WhatsApp ma ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta sosai amma kuma itan ba ta son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwar taka, tana son ka, kana son ta, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, ya ja hankalinta da kuɗi. To in har kana so ta rabu da wancan kai ɗin ta dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Domin wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, tun daga kan asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Kuma duk wanda zai yi shi za ka riƙa zuwa kana yin sallah ne a cikin jam'i. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Da an kira azahar sai ka tafi masallaci. Da an kira la'asar sai ka tafi masallaci. Da an kira magariba sai ka tafi masallaci. Da an kira isha sai ka tafi masallaci. Kuma ana fara shi ne daga asuba. Idan ka zo masallaci, idan an yi sallar asubahi da kai a cikin jam'i, to za ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu, ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance," sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya sa ta so ka, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. To sai ka yi wuridin ya Wadudun 1700 da asuba, da azahar ma 1700, da la'asar ma 1700, da magariba ma 1700, da isha ma 1700. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7, amma ba a fashi. Kuma duk lokacin da za ka yi, ka tabbatar ka yi sallah a cikin jam'i. Yauwa, shi ne za ka yi shi yauwa kullum duk bayan sallan farilla 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Wannan sirrin in dai ka yi shi akan budurwarka to sai dai maganar aure. In dai ka yi shi saboda to za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, za ta so ka sosai. In dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka ko bazawararka to sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. In sha Allahu. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗayan mu. 'Yan uwa, bisalam.